أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. A jerin zamanmakin da muke yi akan bayanin hukunce-hukuncen aikin hajji da umra, mun kasance muna bayanin abubuwan da suka haramta mutum ya aikata bayan ya yi harama. Muna magana akan abu na biyar, wanda shine amfani da turare ko kuma shakar abubuwa masu ƙamshi, wanda muka yi magana cewa mutum ba zai sa turare ba, sannan ba zai shaƙi abubuwa masu ƙamshi ba, ko da ku waɗannan abubuwan masu ƙamshi abubuwa ne da ake cin su kamar kayan marmari misali, ba zai shaƙa ba. Ba laifi yana iya ci, amma da sunan shaƙa. Wala Allah za ka ce mun to ai idan ya je cin zai ji ƙamshin. In dai ba ya yi amfani da dan ya shaƙa ba ne, dan ya ji wannan ba ya da laifi. Shaƙan ne da gangan aka hana. Idan mutum ya yi haka zai zama sai ya yi kafara. Ko da ku abu ba turare ba ne, a kiyaye wannan abun da kyau, matuƙar abu ne da ke ba da ƙamshi, to mutum ba zai shaƙa ba. Kan ihtiyadi na wajibi, mun yi magana cewa mutum zai yi kafara da akuya idan ya aikata wannan abu. Kan ihtiyadi na wajibi a fatosir alkamna, dole mutum sai ya ba da kafara. Abu na shida daga cikin abubuwan da suke haramun ne mutum ya aikata dan ya yi harama da aikin haji shine akwai kallon madubi dan ado. Kallon madubi domin ado, wannan ya haramta. Mutum ya kalli madubi domin ado, wannan haramun ne matuƙar ya yi harama da aikin haji. Amma idan ya zama ba dan ado ba ne, kamar alal misali direba ne, shi ma ya yi harama da aikin haji kuma shi ya jawo ku a mota, zai kalli madubi saboda kallon hanya kada ya je ya yi wani abu da zai ja mushi ya hatsari. To a nan ba laifi dan ya kalli madubin, tunda ba dan ado ne ya kalla ba. Ba laifi dan mutum ya sa gilas a idan shi ko tabarau a idan shi, matuƙar ya zama ba dan ado ya yi ba. Amma in dan ado ne ba zai sa ba, matuƙar ya yi harama da aikin haji. Shi ma ruwa, wani lokaci za ka ga ruwa na rai na rai mai wanda idan ka sa ka kalla za ka kalli fuska ka kamar madubi kake kallo. Shi ma wannan hukuncin shi ɗaya da madubi, haramun ne mutum ya kalla dan ado, kila yana kallon fuskar shi ya ga ina ne zai gyara da sauransu. In dan ado ne ba zai yi ba matuƙar yana cikin harama da aikin haji. To amma ba laifi da mutum ya riƙa ɗaukar hoto, ya riƙa ɗaukar hoto da waya da waye, wannan ba laifi da shi. Amma kallon kyamara a matsayin madubi dan ka kalli fuska dan ado shine ba a yi, amma dan ɗaukar hoto wannan ba laifi da shi. Idan mutum ya kalli madubi dan ado a lokacin da yake aikin haji ko umra, wannan ba zai kafara ba, nan ba kafara. Amma kan ya aikata haram, a kiyaye, tunda an ce bai halasta ba, ya aikata haram, amma ba zai kafara ba. Kan ihtiyadi na wajibi a fatosir alhamna, idan ya kalli madubin to daga baya sai gana a ashe ya kalli madubi, to nan ya sake talbiya, ya sake labbaik Allahumma labbaik kamar yadda muka kawo ta a baya. Sannan daga cikin abubuwan da ba a yi idan an yi harama da aikin haji, ba za a sanya zobe dan ado ba. In dai dan ado ne ba za ka sa zobe ba. Amma idan ya kasance ba dan ado ba ne, kawai dai da niyyar mustahabi ne a sa zobe sai ka sa dan wannan mustahabbancin ba dan ado ba, to shi wannan ba laifi dan mutum ya sa shi. Sannan shi ma zobe idan mutum ya sa koda dan ado ne ba kafara akan sanya zobe, koda dan ado mutum ya sanya, kawai dai za a ce ya aikata haram akan ihtiyadi na wajibi a fatawar Sayyid Ali Khamenei. Idan wannan abu na bakwai muka karanta shine sanya zobe. Abu na takwas daga cikin abubuwan da ba a yi idan mutum ya yi harama da aikin haji shine mutum ba zai sanya lalle ba, namiji ne ko mace. Duk da yake dama mata aka sani da sanya lalle, to haka mutum ba zai rine gashin shi ba, kamar a ce yana da furfura yana son ya rine ta, in yana cikin harama da aikin haji ba zai yi wannan ba, in dai ya zama dan ado ne ba wata lalura ba. In wata lalura ce wannan ba laifi, amma dan ado shine mutum ba zai yi ba. Idan ya zama mutum ya aikata haka, to dole sai za mu ce ya saba ma Allah da yi wannan. Kan ihtiyadi na wajibi haramun ya aikata, amma kuma ba kafara dan mutum ya sanya irin wannan lalle din. Amma da mace za ta sa lalle tun tana gida, sai ya zamo har ta je wajen aikin haji wannan alamar ta lallen bata gushe ba, har yanzu akwai alamarta, wannan alamar bata gama washewa ba, hannunta ya dawo kamar yadda yake. To yin wannan Yin wannan abin da ya ba laifi, matuƙar ba dama tun farko ta saba ne domin ya zama lokacin aikin hajji tana da lalle a hannunta. Wannan shine abu na takwas daga cikin abubuwan da aka haramta a wajen aikin haji. In Allah da a zama na gaba za mu ɗora kan abu na tara daga cikin abubuwan da aka haramta a wajen aikin haji da umra. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.